Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da Ɗan Borno. Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta. In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka herɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so, da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yara, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufa kati.
Haba kai kuwa, certificate mai aka ce.
Awa ba.
Ta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Kai waye nan?
Ka fito ka ga kowaye. Na ce ka fito sai ka ga kowane ne.
A'a, yanzu kuwa. Au. Lallai kuwa ƙarfin hali ɓarawo da sallama, kai ne har ka zo kake wani bubbuga gidana?
Na zo na bubbuga gidan naka. Kai mutumin arziki ne, ba buga ƙofa ba, kai din ma zan iya buga ka da ƙasa. Ba ruwana da wani ana ce maka alaji, ina ruwana da tafiya maka ka. Ko hajijiya kai ni ina ruwana.
Ah,
Mun san komai makan ma da kuke tafiya, makan da kuke tafiya da bashi da haƙƙin al'umma. Kun tafi maka da bashin al'umma, kun saci kuɗin local government, kun tafi maka. Me ya maka taka? Wallahi gara wanda ya je Zaria kudan. Sau dubu da makakka, tsoron ka zan ji. Kuma yau na zo, wallahi ko ni ko kai. Ko ka ɗauki kuɗi na ko ka bani na wahalar da nema da ka zo ka sa na zo na yi wa ‘yarka tofi.
kai, wai kai ba malamin tsibbu ba ne?
Menene?
Ba kawo min kai akai a matsayin malami na gaskiya ba? Ashe malamin tsibbu ne, ba kai iya komai ba? Banda aika aikan ma da ka so kai min a cikin gidana, eh? Banda Allah ya sa ni ma ba a zaune nake haka ba, kai ka isa ka zo nan kai min wata magana?
Au.
Har kai ka zo ka ce kai ni alhajin zaka duba ka ce wai har zaka kai, kakka kuskura hannunka izo jikina.
Na nuna ka.
In ya zo jikina sai na yi maka abin da baka zato.
Me za ka yi min?
Sai na sa amma duka a nan gurin in kirawo 'yan sanda su tafi da kai. Me za a yi?
Waiwa.
Kai din.
Dan Allah dan Annabi ka je ka kawo ba 'yan sanda ba, ka je ka kawo min duk wanda za ka je ka kawo min bataliyar sojoji dan girman iyayenka.
Kai, to kaga duk wannan maganganun ka daina yin su.
Kai ma kai.
Yanzu yanzu ka tafi ka bar ƙofar gidan nan, in ba haka ba zan
Wallahi sai ka ban kuɗi na.
kai. Dan dai fa ina ganin ma ba mutunci na ba ne na yi kokawa da kai a nan ƙofar gidan.
Kai waye kai?
Da kaga yadda zan maka.
Kai din me?
Ni din kake gayawa?
Kai din me waye kai din?
Eh, ni din kake gaya?
Waye kai din?
Eh, maza wuce ta nan.
Tsoron ka zan ji? Aikin kawai. Ni wani mai kuɗi yana bani wani tsoro ko yana bani wani mamaki ne?
Wuce.
Kuɗin ka zai ban tsoro ne ko zai bani mamaki? Wani kuɗin ma da yin su ba gara ba a yi su ba. Na yake halal yake haram da ake ta yin su kuɗin na jaraba ta yanzu. Kowa sauri yake yi, kowa gaggawa yake sai ya yi kuɗi. Kuɗin tsiyar da ake yi yanzu. Ka ga mutum fu ya yi kuɗi shekara tana zagayawa babu. To Allah ya isa ce. Ha?
Kana ina ƙauna nan?
Ina jin ka.
Abin da ya sa na zo wajenka, a matsayinmu na wanda mun taso tare muna wasan ƙasa har muka kawo yanzu muna unguwa ɗaya.
Eh,
A har shago isa ni ici min mutunci ta uwa ta uba, ba abin da bai yi da ni ba. Amma saboda kada in ɗauki mataki a warai malam ko wani shirme wannan ka za ka ɗauke shi malami?
malam ɗin?
Shi ne ije har shago ya ci min mutunci, ike zagi na har zagi ta uwa ta uba na da ya zuba masa ido. Da na fara hasala, to yaran waje na sun zo za su ɗauki mataki, na ce a'a, ba ruwanku, ku yi haƙuri.
Kaga, ni fa kan ƙaran nan mata ishe ni. Kawai ka saki kura a kasuwa ba takunkumi, ka ba wa yara dama su tubansa.
Eh?
Saboda fitina ta min yawa.
Alhamdulillah. To dama ai saboda mutuncinka da nake gani kana gana
Ai ni in kai min haka shine kai mutuncin.
shine na zo don kada mutuncinka da nake gani kana da mutunci da kima a idona, kuma ina da shi kai ma a idanka. Kada in ɗauki mataki a gaban kyauta ba, zamantakewa ba ta yi rana ba. To shine dalilin da na ce yara su haƙura kasa taɓa shi, bari zan haɗa shi da ɗan uwansa. Yawwa,
Alhamdulillah.
kaji shine dalilin.
Ah, na ji daɗi da aka dubi zamantakewa,
Alhamdulillah, alhamdulillah,
kuma a yi haƙuri a daɗa haƙuri.
alhamdulillah.
Zan same shi in ji dalilin da ya sa ya je ma rashin kuɗi. Saboda haka in dai na gaya masa ya ƙi ji ya sake zuwa ya ma rashin mutunci, To ka ƙyale yaran naka su sama da shi su ringa fyaɗa shi da ƙasa. Kuma wallahi wallahi ka saka wa kura takunkumi a cikin kasuwa.
Shikenan.
Eh,
Shikenan. Ba wani abu.
yawwa, to madalla, madalla.
Na gode. Na gode. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Malam, daga yin hayaniya da muka yi malam akan biyan haƙƙinka, ka yi magana na ce ma ka jira an yi kaza an waye, kuma shine malam a'a na shiga gida in fito sai in nemi yara in rasa.
Wa i gaya maka ƴaƴanka suna gurina? A'a, duniya na ɗaukan maka ba ƴaƴa ba. Kuma ta nan zaka bullo min? Wallahi ka kiyaye ni. Wallahi ka fita hanya ta. Wallahi ka fita daga ido na in rufe, ina gaya ma. Ina gaya maka, ina gaya maka wannan magana baka ji ko? Shi wanda duk ka ji min duk ban gama warkewa ba kuma zaka zo ka ƙara ɗora min wani. Ciwon shine ku na je ne muku wahala, ni ɗanku ne. Ba ku biya ni haƙƙina ba, kuma dan na je neman haƙƙina sai ka ce na iban maka ƴaƴa. A gari na ɗaukan ma ko kuma kasuwa. A an sako daga masallacin idi din na tattara jama'ar na je na ajiye su ne ƙarshen ƴaƴa.
Malam ba haka za mu ba, kawai ka fito min da yaran nan. Domin yaran nan an ga kai ka ɗauke su, ka bani yarana.
Wane ne ya gaya ma ni na ɗauke su? Na ce wane ne ya gaya maka ni ne na ɗauke su?
To,
Ka je wanda ya gaya ma ni ne na ɗauke su, sai ka je ka kamo hannunsa, sai ka zo sai ka danka masa hannuna a hannunsa, sai kuma in ɗauko ƴaƴan naka kai kuma sai in danka maka su a hannunka. Ka je ka kawo shi.
haka kace?
Haka na ce.
Haka kace?
Eh, sha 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 gafara can, sha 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 kawai da Allah, wofi.
To shikenan.
Wanda ba ku san inda yake muku ciwo ba, ba ku san inda yake muku ƙaiƙayi ba. Duk mun lalace mun zube. Ba ma son gaskiya. Ga gaskiyar ana kallanta amma sai a yi haka, a yi me? Sai a tattake ta, sai a kama gaibu a kama ƙarya. Sai abu ya samu kuma mutum sai ya ce Allah ne ya ɗora mar. Ƙarya kake yi, ɗan wofi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Mai gida ya batun yaran?
Yau maganar yara, na ji na samu malam gaba ɗaya, malam wai ba ma shi ya ɗau yara ba?
Kamar ya ba shi ɗau yara ba.
Kai. Kai, malam bai da kirkin gaya miki, wai ba shi ya ɗau yara ba gaba ɗaya bai ma san zancen ba.
Ban gane ba shi ɗau yara ba.
Ko kwata kwata.
Wannan irin magana ne. To mai gida in gaya maka, wallahi sai mun tashi tsaye, in ba haka ba, wallahi muka yi laƙo-laƙo to yaran mu za su sha. Mu ba zan bari yara su salwanta ba. Ba wannan zancen.
Ai ba batun na lako-lako ba, dole za mu tashi tsaye, ya za a yi ma mu ƙyale shi. Ai babu wannan ma magana.
Wai mai gida abin da ma ban gane ga baki ɗaya shine wai shi ba shi da wani, ba shi da kowa ne, ba shi da kowa ne a garin nan, shine ma abin da ban gane ba.
A ce mutum bai da kowa yana da yaya. Ai yanzu abin da za a yi, yayin nashi za a samu.
To yanzu haka ba za mu tsaya ba. Yanzu haka bari ɗauko gyale na mu tafi can gidan yayin nashi. Dan ba za mu bari ba.
Shiga ki ɗauko, shiga ki shirya mu tafi.
Ina zuwa.
Ai abin da za a yi kenan, bari in kama ruwa, shiga ki shirya.
A'a.
Wato, Alhaji, ni fa yanzu ba a tsanake nake ba.
Lafiya?
Tun daga lokacin da ya kasance na kawo maka malam, wallahi ni gaba ɗaya har yanzu ba a haici na nake ba ma dai gaba ɗaya in kwanakin nan zan ga maka a rikikice nake. Ya zo yana ta tayar min da hankali akan biyan kuɗin nan nashi, a'a na kawo shi an ya yi aiki baka biya shi kuɗin shi ba. Kai abin da ake ciki yanzu fa ni wallahi har gida ma nake, ya kwashe min yara ma yanzu haka.
To ai dole ka rikice. Amma rikicewar kai ne ka jawo kanka. Da wani dalili zai ɗeba ma 'ya'ya? Eh? Kuma ni yanzu ni kake gaya wa cewa wai sai an cika masa ragowar kuɗinsa, an ƙi a cika masa ragowar kuɗin nasa. Wallahi da ni ya samu sai kaga inda zan maka kaca kaca.
To ya zan mashi?
To yaya za ka yi masa? Shi kenan, ashe baka san yadda za ka nemo 'ya'yanka ba kenan. An dai har baka san yadda za ka yi masa ba, baka san inda za ka samo 'ya'yanka ba kenan.
Wallahi ni in zan gan shi ma yanzu sai na cimar mutunci, kai ƙarshe ma sai na kai shi police station an kulle shi.
Ni yanzu damuwa ta Alhaji, ‘ya'yan nan nawa da ya zo ya ɗiba akan dole sai ka biya shi kuɗin shi zai dawo min da yarana. Shi ne damuwa ta, shi yasa Alhaji wai kai baka ga inda na zo ba ne? Ko hula na kasa sawa na taho?
Wannan damuwar
Ni matsalar yanzu ya za a yi a biya shi kuɗin shi malam ya dawo min da yarana shine damuwa ta, saboda ya ce sai an ba shi kuɗin shi zai dawo min da yarana.
Wannan damuwar wallahi ma baka damu ba. Malamin tsibbu ne fa, ba wani malamin kirki ba ne, kuma ai duk kai ka haddasa. Ni ina san shi ne, kai ka kawo mun shi har gida. Iya ma abin da ya cuce ni aje da wannan, wallahi ba zan cika masa ba. Ba zan cika mar ba wallahi. Kuma wallahi in na ga sai na yi ma dukan tsiya ma tukunna sannan in fara neman haƙƙina a wajen sa. In za ka je ka dage, ka je ka dage, ka san yadda za ka yi ka karɓo 'ya'yanka.
Kai. Ba matsala, zan nemo shi, zan san me ya kamata.
Ka zo ya ɗebe ma 'ya'ya bai dawo da ɗaya ba, haɗu da shi ka ga yadda zan masa. Iya abin da ita ma ya ishe shi.
A ashe haka abu ya faru? To Allah ya bayyana su.
Ai Allah ya riga ya bayyana su. Tunda yara suna wajen wani malami, abokin mijina ne ya ɗauke su ya kai su. Ya je musu magani. Ko kuɗin ne ba a cika masa ba, wai ba a ƙarasa masa ba ne, ban gane ba. Shine wai aka ɗebe mana yara.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Kuma kuka zuba ido? A lalle baki da tunani. Kuka zuba ido kika zauna yara. Ai a wannan zamanin ko dabbar ka nema ka rasa babu zama. Ga hukuma nan duk inda kika je kika kai rahoto za a ba zama? Kuka zauna? A to Allah ya kyauta. Ai biki ga ta zama ba, babu zama.
Ban ga zama ba.
Yara?
Ban ga zama ba.
Har kike iya sa ɗan kunne.
Ki bari, ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba. Kar a shigo a ɗauka mijin ne ya rasu. To gwara ka ɗan yi abin. Wai ba ki gane ba.
Yo ai gara rasuwa da wannan a ɗaya mai maka 'ya'ya baka san inda suke ba, baka san a wani hali suke ba, ai gara rasuwa da irin wannan al'amarin.
To gashi nan dai muna fama.
Ke ai wannan kidnapping akai.
Ki bar wannan zancen, ni ban aminta da hakan wannan zancen ba, ki bar wannan zancen.
Zauna.
Wani irin kirmashin ake cewa ko kirmashin? A'a, ni ban yarda da wannan Hausan ba.
A'a to zauna.
A'a. To dai yanzu ki gaya mana mene hanyar bullewa.
A hanyar billewa ita ce ku sanar da hukuma. A wannan zamanin ko akuyar ka nema ka rasa ai ba ka zauna baranta na dan mutum ƴaƴan mutum.
Zancen ki gaskiya ne.
Kika samu damar zama har da sa dan kunne.
Aikan yana dawowa zan tasa shi gaba mu tafi wajen hukuma mu ji a nemo mana yaranmu.
Hanya mafi sauƙi kenan ku je ku sanarwa da hukuma.
Gaskiya kam.
A shiga bincike.
Wannan kin yi gaskiya.
A'a,
Na gode da wannan shawarar naki. Wallahi na gode.
kina faman sa ɗan kunne.
Da na zuba ido ina jiran ta Allah. A Allah ma ce tashi a taimake ka. Ai kan zan tashi ƙwarai kuwa.
Yanzu kika gane tashi a ni dai bari in tashi in tafi.
A'a, kya tafi ban baki ruwa ba.
A'a, i zaman ki da ke cikin tashin hankali, kina cikin wannan tashin hankali. A ina zancen ruwa.
Da dai na baki ruwa.
A Allah dai ya bayyana su, kin ji?
To, na gode, na gode.
Allah ya bayyana. A ƴaƴa har nawa a kwashe maka kana zaune?
Na gode. To, na gode. Ki gaida gida.
To a gida ya ji.
Ki gaida gida.
Allah ya bayyana.
Wallahi na dawowa kuwa ta sa shi gaba.
Kidnapping akai an riga an kwashe.
A'a, wannan abun da abun tsoro yake. Yara ka ce ba mutane ba? Allah da kai mai gida. Bari in ƙara zama, ba zan ma shiga ɗaki ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Allah malam.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya gida.
Amma dai kun warware ko?
Yau ina warwarewa. Daga lokacin da ka zo gidana kuka zo tare da kai da malam ka tafi. Bayan wannan ya hatsaniya da muka yi, kaga na shiga gida ka tafi. Akwai yara na a daidai sahun nan gaya maka, na ga yara shiru, fitowar da zan na gaban ga yara ba. Wai ya kwashe yara ya zuba a malam malam aka gaya sai ka ce wata doya? Kai.
Ban gane ya kwashe yara ba, yaran wato ku.
Kai. ‘Ya'yana ya ɗiba, baka gani ba a hargitse ne? Ni fa hankali na gaba ɗaya a tashe yake yanzu.
Kai, Alhaji Malam. Shi malam mahaukaci ne zai kwashi 'ya'yan ɗan adam a maimakon kuɗi? Ni wannan lamarin naku na kasa gane.
Kaga dai da na ce na fita. Amma yanzu dole ne in sake shiga domin in tabbatar da gaskiyar zance. Ya ɗebi 'ya'yan ko bai ɗiba ba. Amma na ya almara ce. Daga ce 'ya'yan kurna? Ko 'ya'yan awakai a ce an kwasa?
Hai.
Kuma ma a ina ake yin kamuwa a rayuwa? Wallahi malam kai haƙuri, zan je in neme shi.
Yawwa.
Zan je in neme shi.
To a taimaka mun.
To madalla, ba komai, Allah ya tsare.
Na gode. A gaida iyali. Na gode.
Subhanallah. Oh. Sai an kwashi 'ya'yan mutum sai ka ce 'ya'yan jaka.
Kina ta laƙwaƙwai laƙwaƙwai kin ƙi yin sauri kamar abu ba a jikinki yake ba haba. Malam?
Yaya?
Yawwa.
Lafiya kalau. A'a, daga ina? Masu addu'a ne?
A'a, dama na ce in dai na zo kaga ido nan Allah da komai zai zo da sauƙi, za a fito da yaran nan.
Wani abu ne mu shiga daga ciki mana.
A'a, a nan ma za a iya yi, ba wani abu ba ne, yaran nan muke so dan Allah a fito mana da su.
Wane yara?
Malam a taimaka yara mana da kuka kwashe.
Ke ko kina da lissafi, kina da ƙwaƙwalwa, kina da kan gado kuwa? Iye? Ki dube ni ki ce min in ɗauko muku yara, wane yara?
Wai yara na da ka karɓa a wajen miji.
Ke da Allah ka kuyi min shashancin banza, shashancin wofi mana. Ku turo mijin naku mana in ya zo, idan ƴaƴan suna cikin nan gidan sai ya zo ya ɗiba. Ku shiga ku gani.
Ya zai iya zuwa bayan ka rufe masa baki? Mu dai da muka ga za mu iya mu ne za mu zo. Ya ana bin ka ta laluma kana ta faman wani hayaniya. Ba malam ba malam malam.
Ke rashin kunya zaki min?
Ita na zo yi.
Na ce rashin kunya zaki min?
Ita na zo yi.
To wallahi idan kina ji baki da kunya fitsararriya ce ke, wallahi tsohon ɗan duniya ne ni, barin gaya miki. Yawon duniya ba inda ban je ba. Rashin mutunci kuma kala kala, kwata kwata, wafulan wafulan, ba wanda ban iya ba, ban san shi ba, ba wanda ban iya ba. Barin gaya miki nan.
Ni ban yi yawon duniya ba amma na iya. Na iya rashin mutunci.
Karta hot ba abin da ban je na gani ba. Yi ne ba na yi, amma duk inda ake yi na je na zauna na gani. Kuma duk inda ake bori ko kiɗa ina je wajen na zauna, kawai borin ne ban yi ba.
A kaya a baya shi ma faɗa ne ba za ka yi ba saboda abu ne na kunya.
Ku ban min ƙofar gidan. To kuma ta ku ban ƙofar gidan nan.
Zan
Yanzu kai haka za a yi da kai ana abin mutunci dole sai ka sa an yi ta tsiya?
Zan gaure ki da tafi wallahi.
tafi.
Tafi ba ka ce ina mata auren za ka yi min tafi?
A ke kin san darajar auren kika zo ƙofar gida gurin gardi kuke magana da gardi balagagge?
Za ka gaure ni da tafi? Eh na baka karɓa ba dole in zo in karɓa ba?
A gaban ki nai?
To wai mijina ne ai ya baka su. Kuma dole suna wajen ka.
To ki je ki turo min mijin naki shine sa'ana.
Ishiru. Banni da shi ba zai zo ba, mu ne sa'anninka kuma idan ka ƙi tamu. Har a gaya mana tasha?
Iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali. Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka kafa da hannu.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alƙawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Na kidnapping ne, na kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.